الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunan Abi Dawuda, wallafa ta babban malamin musulunci Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, wanda a yau muna daren Laraba 16 ga watan Rabi'in Thani, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da 1442, daidai da 1 ga watan Disamba shekara ta 2020. Wannan shine tattaunawar mu na 122, wanda ba manta ba muna gaba ta ainihin wato 139 a ainihin wato sashi na biyu na ainihin sallah a cikin wannan littafi. Muna kan babu ma yujzi'ul al-ummiyyi wal a'jamiyya min al-qira'ati, babun da ke bayani dangane da abin da ya isar ya wadatar ga wanda yake bai iya karatu ba balantana rubutu, ko kuma baubawan da ba balarabe ba ne ba bai iya larabci ba. Domin ji wancan athari na Wahabu dan Baqiya, wanda ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa iqra'u, ku ci gaba da karatun Alqur'ani. A lokacin da ya zo ya ji su suna karatun Alqur'ani cakuɗin Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, sai ce fa kullun hasan, dukkanin karatun mai kyau ne, da ku Larabawa da waɗanda ba Larabawan ba, duka abin da kuke karantawa ya yi daidai. Wasu ya ji a ƙawamun, ya ce da sannu za a samu wasu mutane sun zaka yuqimunahu kama yuqamul qidah, suna daidaita Alqur'ani yadda ake daidaita masu, ya ta'ajjaluna, suna neman yabo da lada da al'amuran duniya a nan kurkusa, ma'ana a nan gidan duniya. Wala ya ta'ajjaluna, amma ba sa neman abin da Allah ya tanadi ran gobe alkiyama dangane da karatun Alkur'ani mai girma. To shi ne muka tambayi da cewa duk wani karatun Alkur'ani da za ka yi ba don Allah ba, to ka kiyaye. Da aka ba ruwan Allah ta'ala da feƙewarka da iya fitar da makharij da kawo sifatu, duk wani abin da ka sani ba ruwan Allah da wannan in ba dan shi kake yi ba. Kuma Allah shi ya san nashi, in ka ne dan shi babu shakka akan cewa ya san dan shi kake yi. In ka ne dan wani, ka sani Allah ya san dan wani kake yi, ba zai baka lada ba. Da wannan muka dinga jan hankulan junanmu da cewa kun ga al'amarin da ya shafi musabaka, mu rinka kaffa kaffa da shi, muna nisanta shi. Abin da ya shafi zuwa sauka da ake yi ana ba da kuɗi, to mu kiyaye su. Yaye-yayen ɗalibai da ake yi, mu rinka kaffa kaffa da shi, muna kiyayewa. In ba haka ba za mu faɗa wata irin ƙofar rago na shedan wanda in an silmiya da wuyan gaske a fito. Haka zalika waɗannan da suke karanta Alƙur'ani suna neman a rinka cewa su ne gwanaye, kamar waɗanda suke cewa a koma tsangaya ɗin nan. To ba laifi ba ne ba a koma tsangaya, amma yadda suke karatun ƙiri-ƙiri za ga rashin yi don Allah ma ita ta bayyana kai tsaye, kai tsaye kawai. Mutum ne zai zo yana ana Allahu akbar, kai ai sai kai ya shi kuma yana wani irin dariya, in ya ɗauko ya sama ya sama sai ya ƙasa, ya sama ya sama sai ya ƙasa. Wani ya jinjina kai, wani ba za ga wallahi yadda ka san ana faɗa ana rigima, duk dai ƙoƙarin su nuna cewa mun iya mun gwanance. Don haka jama'ar musulmi mu kula da wannan, yana da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba za a yi baba na ɗaka gemu waje. Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da mu. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن لهيعة عن بكر بن سوادة عن وفاء بن شريح الصدفي عن سالم بن سعد الساعدي قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ونحن نقتري، فقال: الحمد لله، كتاب الله واحد، وفيكم الأحمر وفيكم الأبيض وفيكم الأسود، اقرؤوه قبل أن يقرأ أقوام يقيمونه كما يقوم السهم، يعجل أجره ولا يتأجله. Ahmad dan Salih shine malamin Imam Abu Dawud a cikin wannan hadisi, a inda yake cewa malaminsa Abdullahi dan Wahab, ɗalibin Imam Malik ne karantar da shi, shi kuma yake cewa malaminsa ainihin wato Amru dan Harith al-Misri shi ya karantar da shi, shi kuma yake cewa na'am, tare da malaminsa Abdullahi ibn Lahi'a alqadi kenan. An Bakar bin Sawada, daga malamin su Bakar dan Sawada, shi kuma yake cewa daga Wafa'u dan Shuraihin Safadi, shi kuma yake cewa an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, daga Sahal dan Sahal as-Sa'idi. To wannan mutumin Wafa ibn Shuraihin as-Safadi mutum ne wanda yake majhulul hal, domin ba a samu waɗanda suka yi riwaya daga gare shi ba sai amintattu guda biyu kacal. To kaga a iya kiran shi da cewa masturul hali ne shi, ina fata an gane. Shi kuma ya ce daga Sahal ɗan Sa'ad as-Sa'idi. Da haka wannan athari ne wanda yake ainihin wato hasan, ina fata an gane. To akwai kuma atharin da ya tabbata wanda wannan atharin ko ba shi da matsala ko kaɗan, da haka isnadin shi ingantaccen isnadi ne, babu kura a kan shi. To wannan da muka ji a halin da muke ciki a yanzu shi kuma hasan ne. Da haka da wannan isnadin da ɗayan isnadin sun haɗu sun ba da ainihin wato hasanun sahihu, ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Qala, sai ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, ya ce annabi ne wata rana ya ainihin wato fito wurinmu, wa nahnu naqtari'u, a lokacin muna karatun alqur'ani. Faqala, sai annabi ce alhamdulillahi kitabullahi wahid, godiya ta tabbata ga Allah domin littafin Allah ɗaya ne rak. Wa fikum al-ahmar, a cikin ku akwai farare jajaye kenan. Wa fikum al-abyad, a cikin ku akwai farare tar. Wa fikum al-aswad, a cikin ku akwai baƙaƙe. Iqra'u qabla an yaqra'ahu aqwamun, eh, ku tsaya ku karanta alqur'ani kafin wasu mutane su zo suna karanta shi. Yuqimunahu kama yuqawwamu as-saham, zaka ji suna tsaida alqur'ani rambaɗaɗau kamar yadda ake tsara ainihin masu a kar. Yu'ajjalu ajaru, ana neman ladan shi na nan kusa, a yaba ma mutum ko a ce sai shi sai shi, ko kuma a ɗibi kuɗi a bashi, ko ya samu wata daraja ta musamman. Wala yuta'ajjalu, sannan ba a barin alƙur'anin a samu ladan shi a wurin Allah ran gobe alƙiyama. Da haka jama'a, kowa sai ya makan shi awo ya gani. Saboda Allah, kana karanta alƙur'ani ne don wata yarinya ta ce ka burge ta tsakaninka da Allah, ko kana karantawa ne don a ce di yankin ku ba makaranci irinka, ko kana karantawa ne don mutane su ta cappa a kanka? Shin kana karantawa ne a ɗibi kuɗi a baka? Me yasa kake karantawa? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata kai wa kanka tambaya. Me yasa? Abin da ake so ka karanta don Allah, don kana neman yarda Allah, don kana neman fuskan Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, alƙur'ani fa karatunsa ibada ne, bautar Allah ne. Wai kuna ina mutum zai zo ya yi ma mutane limanci na sallah ko ma wata iri ce, musamman irin waɗannan salloli na dare da makamantansu wanda ake samun dama a karanta alƙur'ani da yawa, sai ka ji mutum ya zo yana tambaya, yana cewa ya kaji ni ne yau, ya kaji ni ne? Wai yana tambayan wani, ya kaji ni, ya ta hau ko? Wannan irin barna ce da musiba, bala'i ne wannan jama'a. Haka zalika mutum zai zo yana karatu, ya san kana nan, sai ka ji yana tambaya ka, wai jiya baka ji ni ba ne? Jiya baka ji ni ba? Ai jiya ina ta karatu, baka ji ni ba ko? To wannan wata irin musiba ce. Ko kuma a'a, limancin ne mutum gaji yana cewa wani ya kake haka ne?
Rinka dan bani na ɗana ma dai ɗan jin nan da ake ma a ji ni saboda Allah. Wallahi jama'a, wannan dukkanin shi barna ce. Ka sani babu abin da kake jawo ma kanka sai wuta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga cikin mutane akwai mutumin da zai zo ran gobe alkiyama, sai Allah ya masa tambaya: kai eh, zo ka karatun Alqur'ani? Sai ce eh. Sai Allah ya ce, dan me kai? Sai ce, dan kai ne ya Allah. Sai Allah ya ce, kadabta, ƙarya kake yi. Qara'ta li yuqal annaka qari. Ai ka karanta ne a rinka cewa wani gwani ne na gwanaye, ya iya. A wannan lokaci a ce ai wutan jahannama da shi. To wani irin musiba ce wannan, ka yi ibada ta jawo maka shiga wuta kuma ba gara ka je ka yi wani abun ba. Jama'a, mun fahimta da kyau? Don haka mu ji tsoron Allah jama'a, mu rinka gyarawa, mu rinka yin abubuwa gwargwado saboda Allah da ya halicce mu. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Wannan riwaya, kamar yadda muka faɗa, riwaya ce hasan, kuma riwaya ce wacce take ainihin sahihiyar riwaya. Wa bihi ilayhi qal: حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا وكيع بن الجراح قال أخبرنا سفيان الثوري عن أبي خالد الدالاني عن إبراهيم السكسكي عن عبد الله بن أبي أوفى قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا، فعلمني ما يجزئني منه. فقال: قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال: يا رسول الله، هذا لله عز وجل، فما لي؟ قال: قل اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني. فلما قام قال هكذا بيده، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد ملأ يده من الخير.
Allahu Akbar.
To kun ji wannan athari, wanda kafin mu karanta shi wannan atharin, yana da kyau mu tsaya mu kalli atharorin can guda biyu, wai menene alaƙar su da shi babin? Babin yana magana akan karatu na Alƙur'ani ya isar ga wanda yake ba ajami ne da wanda yake ba larabe ne. Jama'a, mun gane? To mu tsaya mu kalla. A nan Annabi ya ce ku ci gaba da karatun. Annabi bai kyare su ya ce, a ai ku ba Larabawa ba ne ba, ai ba ku iya ba. Annabi duk bai faɗi wannan ba. Yanda kuke karantar wannan, tunda bai zamo ya kauce daga ma'anar Alƙur'anin ba, babu laifi, babu matsala a kan shi. To shi yasa gashi sai kawo wannan athari don ya ƙara ƙarfafar mu. Sai ce daga Usman ibn Abi Shayba, shi kuma daga Waki'u dan Jarrah, shi kuma daga Malam Sufyan ath-Thawri, shi kuma daga ainihin Abu Khalid Ad-Dalani, shi ne ainihin Yazid dan
Abdurrahman. Wannan mutumi mutumi ne wanda yake ainihin saduq. Wato idan aka ce saduq, shine mutumin da a iya amincewa ainihin karatunsa, a iya amincewa abin da ya zo da shi, amma sai in an samu wanda ya karfafe shi. In ba a samu wanda ya karfafe shi ba, ba za a yarda da maganar shi ba. Da haka yasa kuka ga wannan riwaya, riwaya ce hasanar riwaya, ma'ana riwaya ce kyakkyawa, saboda samun wannan mutumin Yazid dan Abdurrahman wanda yake ainihin saduki. Ina fata mun gane da kyau. Shi kuma ya ce daga Malam Ibrahim ibn Abdurrahman Saksaki, shi kuma yake cewa an Abdullahi ibn Abi Aufa. To wannan mutumi Ibrahim Saksaki, ma'ana Ibrahim dan Abdurrahman Saksaki, ba ba Zakzaky ba ba, a Saksaki, wato kafin ne da sinu, ina fata an gane. Wannan mutumi shi ma yu'tabaru bihi, ana ƙarfafar hadisin wani da shi, amma idan hadisin sa ne shi kadai fa, akwai damuwa, ba a cika gamsuwa da shi ba. Ina fata mun gane da kyau. Sai ya ce daga ainihin Abdullahi dan Abi Aufa, shi kuma Abdullahi dan Abu Aufa wato sahabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallama. Qala, sai ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala, ya ce wani mutum ne ya zo wurin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa inni la astati wa an akhudha min alqur'ani shay'a. Yace tabbas
ni ba zan iya koya ko ba zan iya haddace wani abu na Alƙur'ani ba.
Ba zai iya haddacewa ba. Jama'a, mun gane da kyau. Fa'allimni ma yujzi'uni minhu. To ya Rasulullah, koyar da ni abin da zai wadatar da ni, zai isar min dangane da ainihin wato karatun Alƙur'ani, tunda ba zan iya ba, to menene zan yi a makwafinsa a cikin sallata? Faƙala, sai Annabi ya ce: "Qul subhanallah." To ka rinka cewa subhanallah, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, ka rinka cewa alhamdulillah, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, sannan babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wallahu akbar, sannan lalle Allah shine mafi girma. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sannan babu tsimi, babu dabara, babu ƙarfi sai ga Allah wanda yake maɗaukaki mai girma. Qala ya Rasulullahi, hadha lillahi azza wa jalla, famali? Sai ce, ya manzon Allah, to ai wannan girmama Allah ne gaba ɗaya a ciki, to ni ba da rabo a ciki kenan, mana ba abin da zan faɗa wanda zai kawo min alkhairin duniya da lahira ni kuma. Faƙala, sai Annabi ce: "Kul." To kai kuma ka tashi sai ka ce: "Allahumma arhamni, ya Allah ka ji kaina, ka tausaya min. Warzuqni, Allah ka azurta ni. Wa afini, Allah ka bani lafiya. Wahdini, ya Allah ka shiryatar da ni. Waɗannan abubuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, jama'a, su ne abubuwan da suke sa nan da nan Ubangiji ta'ala ya amshi duk abin da ka roƙe shi. Kaga na farko an girmama Allah, an tsarkake Allah, sannan an nuna babu wanda ya kai Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan kuma sai ya shigo da tasa addu'a: ya Allah kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah ina roƙon kai min kaza. Jama'a, mun gane wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kafin ka fara addu'a ka girmama Allah, ka tsarkake Allah, ka gode wa Allah ni'imar da ya maka a baya. To daga nan kuma sai ka shigar da abubuwan da kake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Jama'a, mun gane? To kaga a nan ya ce Allahumma arhamni, ya Allah ka gafarta ni. Allah ya ce shi mai rahama ne, mai jin kai. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, ko ba haka ba ne ba? Ya ce Ghafurun Rahimun. Kaga Allah mai jin tausayi ne, sai ka roƙi Allah ya tausaya maka. Warzuquni, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah madaukakin sarki shine mai matuƙar azartawa. Wa afini kuma, dangane da abin da Annabi Ibrahim yake ba da labari, yake cewa wa idza maridtu fa huwa yashfini. Allah shine wanda yake ainihin wato bani lafiya in ban da lafiya. Jama'a, mun gane? Wahdini, sannan kuma ya Allah ka shiryatar da ni. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Dan haka waɗannan addu'o'i addu'o'i ne masu daraja. Bari ku ji irin yabawar da Annabi ya musu. Falamma qama qala hakaza bi yadihi, da ya miƙe ne sai haka da hannunsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina ma'anar ya haka da hannunsa? Ya kamar ya buɗe hannayensa ko kuma kamar ya tarbi wasu abubuwa a hannunsa. Jama'a, mun gane? Sai ya ce amma hadha, amma kun ga wannan mutumin, faqad mala'a yadahu min alkhair, ya cika hannunsa cif da alkhairi sakamakon waɗannan addu'o'i da ya yi. To me wannan yake nuna mana kenan? Idan mutum ya zo bai iya karatun Alƙur'ani ba, kar ku ce dole sai ya yi. A'a, kuma gashi yana son ya bauta Allah, ga lokacin sallar yayi, sai ku ce shikenan, ka iya Fatiha? Sai ce ai ita ba iya. Sai a ce to je ka, Allah ya ba mu sa'a. Ka roki Allah mana, ka rinka cewa wato a subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ce duk wa'annan bai iya ba. Wala haula wala quwwata illa billah duka bai iya ba, tunda bai iya larabcin ba, ku fassara mai da yarensa ya rinka faɗi. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, Allah shi ne mafi girma, babu wayo, babu ƙarfi sai ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ya faɗa haka a cikin sallar. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. To kun ji abin da ya yi mutabaka da wannan babi, da cewa ko baka iya Karatun Alƙur'ani ba a matsayinka na wanda ba Balarabe ba, babu laifi sai ka ainihin wato karanta waɗannan abubuwa waɗanda za su tumfaye gurbin rashin karatun nan da baka yi ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To kamar yadda muka ambata, wannan athari athari ne wanda yake kyakkyawa, ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. وبه قال حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع قال أخبرنا أبو إسحاق يعني الفزاري عن حميد عن الحسن عن جابر بن عبد الله قال: كنا نصلي التطوع ندعو قياما وقعودا ونسبح ركوعا وسجودا. Wannan athari Abu Tauba Ar-Rabi'u dan Nafi' shine ainihin wato karantar da malam Imam Abu Dawud. Shi kuma yake cewa malaminsa Ibrahim dan Muhammadu dan Harith Abu Ishaq al-Fazari kenan, shine ya karantar da su. Shi kuma yake cewa daga ainihin Humaidu dan Abi Humaidin at-Tawilu, ai mun san shi wannan. Sai ya ce an al-Hasan, ma'ana al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, shi kuma yake cewa daga Jabiru dan Abdullahi, daga malam Jabiru dan Abdullahi. To duk inda ka ji al-Hasan an Jabir, to akwai me? Akwai inqita'i. Me yasa? Saboda shi ainihin wato Hassan bai ji daga Jabir ba. Da haka wannan mawqufiyar riwaya ce da ta tike zuwa ga Jabir dan Abdullahi, amma kuma mai rauni, saboda me? Alhassan bai haɗu da Jabir ba. Da haka kaji dalilin da yasa ta zama mai rauni. Qala, sai ce kunna nusalli tatawwa, ya ce mun kasance mukan yi sallah na nafila qiyaman wa qu'uda, a tsaye da kuma zaune. To wannan lafazin a haka ko ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan lasisin, in dai sallah ce ta nafila zaka iya a tsaye, zaka iya a mai kuma a zaune, babu laifi, babu damuwa. Jama'a mun gane. Wa nusabbihu ruku'an wa sujuda, amma muna yin tasbihi a ruku'u da sujada. To in ka kalli isnadin bai tabbata ba, amma ma'ana ta wannan atharin akwai shi a cikin gutsatsaran hadisai ga suna. Yanzu a ruku'u daidai ne kai tasbihi, a sujada ma daidai ne kai tasbihi, babu laifi. Jama'a mun gane. Shine idan kai ruku'u zaka iya ka ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Jama'a mun gane. Haka zalika zaka iya cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To idan ka tafi sujada fa zaka iya cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ka faɗa su uku, ko kuma kai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Duk wanda kai a ciki yayi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Amma abin da ake cewa shine wannan isnadin bai tabbata ba. Jama'a mun gane da kyau. To amma ina so mu tsaya mu kalla wannan ainihin wato athari, kamar malam ya kawo shi ne don ya ƙarfafa hadisan da ya kawo, ya zo da wani mawqufin riwaya don ya karfafi menene ya zo da shi a baya, amma kuma alhamdulillah ma dai bai inganta ba. حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا حماد عن حميد مثله لم يذكر التطوع قال: كأن الحسن يقرأ في الظهر والعصر إماما أو خلف إمام بفاتحة الكتاب ويسبح ويكبر ويهلل قدر قاف والذاريات. Musa ɗan Ismaila Tabuzaki shi karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malamin su Hammadu ɗan Zaid shine, ai Hammadu ɗan Salama shine karantar da su. Shi kuma yake cewa daga Humayd ɗan Abu Humayd at-Tawil shine karantar da su. Yace sai ya kawo kwatankwacin wancan hadisi, amma lam yadhkur taqawwu, bai ambaci cewa a sallar nafila ba ne ba. Jama'a mun gane da kyau. Qala, sai ya ce ka anna al-Hasan yaqra'u fi az-zuhr wal asr, kamar dai al-Hasan yana karatu ne a sallar azhar da kuma sallar la'asar, imaman aw khalfa imamin bi fatihatil kitabi, a lokacin yana limanci ne ko kuma yana mamu, yana bin wani limamin, yana karanta ne Fatiha a bayan liman. Wa yusabbihu, sai subhanallah, wa yukabbiru, sai rinka Allahu akbar, wa yuhallilu, sai rinka la ilaha illallah, qadra Qaf, da gwargwadon tsawon suratu Qaf.
Kamar wato shafi 2 kenan a taƙaice, da rabi ko shafi kusan 3 ma, shafi kusan 3. Wa dhariyat, da kuma suratul dhariyati. Suratul dhariyati ita ma wa dhariyati ita ma uku ne ba ɗan wani abu, ko ba haka bane ba? Za ga kusan surori ne iri ɗaya. To a taƙaice.